Siraɗin Rayuwa, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Aishan mace ce da ta yarda da malamai, waɗanda za ta biya kuɗi a yi mata sauka duk wata ko sati, da addu'o'i, kan tsaronta da na yaranta. Duk da ita ɗin ba ta damu can sai ta yi da kanta ba. Wannan shi ya kawo sassaucin lamarin. Allah ya yanke masa, ya tashe shi da wuri. Tun a sannan ta ɗaura ɗambar dukkan wanda baya son ganin Abdulaziz a matsayin yarima sai ta hana shi bacci.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Ta ɗora buri sosai bisa rayuwar shi. Tana ƙaunar shi da bashi kulawa fiye da kowa cikin yaranta.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko.
Za ka iya taɓa kowa ta ɗaga maka ƙafa, amma banda Abdulaziz.
Bismillahirrahmanirrahim. Malam Bilyaminu Usman, haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
Za ta iya ɗaukan komai saboda shi. Hakanan za ta iya haƙura da komai saboda Abdulaziz.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Ta yi wa rayuwar shi babban tanadi. Ta ci buri da alwashin sai ya zama wani shi ma, tamkar yadda mahaifinsa ya zama kafin zamantowar shi sarki. Duk wanda ya kwana ya tashi cikin gidan ya san zallar ƙaunar da take masa. Sai dai duk da wannan, ya san wace ce mahaifiyar shi sarai, ya san tsarinta, ya san halayyarta ta kaifi ɗaya ce. A yanzu burinta na farko shi ne Abdulaziz ya yi karatu mai zurfi, bakin rai bakin fama, wanda take hasashen shi ne mataki na farko da zai soma zama wani haske mai kaifi a gare shi, da zai nuna wa duniya shi, sunansa ya yi fice, ya kuma shiga loko da saƙo na duniya fiye da sunan mahaifinsa.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar. Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin. Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri saki.
Yana da wannan ra'ayin, yana da burin haka. Sai akwai abu guda ɗaya tak da ya kawo sauyawar ra'ayinsa da nata.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Burinta guda ɗaya ya zama tarnaƙi a rayuwar Abdulaziz. Buri guda ɗaya da ya kawo sababbin ra'ayi a tsakaninsa da ita.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gida, wallau maza ko mata.
Abu guda ɗaya da yake neman dagula rayuwa da natsuwarsa. Duk da takan gaya masa, Abdulaziz, kada ka ce za ka ja da dukkan abin da na shimfiɗa maka.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Dukkan abin da nake yi ina yi ne saboda kai, saboda 'yan uwanka, saboda kare suna da matsayi na masarautarku da ta mahaifina. Ka ajiye naka da ra'ayin da burin naka.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla.
Na maka alƙawarin cewa akwai lokaci.
Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Dukkan wani ƙoƙari da juriyar shi ya tattara waje ɗaya
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
don ganin sun tafi a bisa tsari da ra'ayin mahaifiyarsa. Sai dai ko da yaushe ƙoƙarin nasa yana neman gazawa. A karan kanshi ba shi da yadda zai yi da kanshi. Da da akwai da babu makawa zai kasance kamar yadda take so ɗin ne, saboda babu abin da yake ƙauna a duniya sama da mahaifiyarsa shi ma.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Yadda ta ba shi ƙauna, ta ba shi kulawa, haka yake ƙaunarta ko ma fiye da haka. Zallar soyayya irin ta ɗa da uwa.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba.
Wannan shi ne taƙaitaccen tarihi kan masarautar Kaisa. Duka sauran abubuwan da ba su bayyana ba za su bayyana kansu a nan gaba.
Kowa yana riƙe ne da kanshi. Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Mu je zuwa. A hankali ta sauke labulen harabar tata, wadda take iya ganin dukkan abin da ke kai-kawo cikin gidan. Duk da ta sauke labulen, amma sai ta ci gaba da tsayuwa a gaban shi, duk kuwa da cewa ba ta iya hango abin da ke ci gaba da gudana saboda kauri da nauyin labulen, amma kuma kunnuwanta na ci gaba da jiye mata bushe-bushe da tashin algaita da ta mamaye ilahirin gidan gaba ɗaya.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Tuba nake ranki ya daɗe, idan da sabo ya ci ya ci a ce kun saba da ire-iren waɗannan abubuwan da ke faruwa cikin gidan nan.
Sai dai kuma da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Sai ta sauke hannayenta daga goyon da ta yi, kana ta waiwayo tana duban wadda ke tsaye a bayanta, kanta na kallon ƙasa, cikin nuna girmamawa. Ko jikina ba zai taɓa sabawa da waɗannan al'amuran ba, bare zuciyata. Mansura, ni kaɗai na san yaya nake ji a zuciyata duk sadda yaron nan ya dawo hutu gidan nan. Idan ya tafi kam,
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
cika da fata da burin ya tafi kenan. Ko ɗuriyarsa ban son a sake ji.
Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Amma kullum jiya iyau, komai ya faskara. Aisha ban san da waɗanne irin bokaye da matsafa take aiki ba.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Ta kai ƙarshen maganar tana dafa goshinta da hannu, kanin ta yarfar da shi. Allah ya huci zuciyarki.
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Tabbas wataran haƙarmu za ta cimma ruwa, tunda dukkan mai nema yana tare da samu.
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Kai kawai ta kaɗa, ba tare da ta amsa maganar tata ba ta ce, An gama shirya dukkan kyaututtukan da kayan ciye-ciyen?
Hakan ya sanya babu ganin girma girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
An gama ranki ya daɗe.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba.
Ta amsa mata tana russunawa. Shi kenan, ki je bayan wasu lokuta a kai a ce in ji ni ina masa barka da dawowa, sannan ina nan tafe in duba lafiyar ɗana.
Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu. Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Ta faɗi maganar tana jin ɗacinta har ƙasan zuciyarta.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan.
Duk wannan abun tana yi ne saboda babu yadda za ta yi.
Duk wani harƙallarsa da auri-sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Tana yi ne saboda ta cimma wani buri nata wanda ta soma aiki a kai.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Amma Aisha ta dakatar da tafiyar lamarin ta hanyar tura shi wata ƙasa uwa duniya wai da sunan karatu.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Sai ta ja kwafa tana neman ɗaya daga cikin kujerun alfarma da ke mamaye da ƙaton falon ta zauna.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta. Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
Fulani Saratu babbar haraba ce da aka ƙawata ta da shuke-shuke masu sanyaya rai da ɗebe kewa.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta.
Tana shimfiɗe saman wani tafkeken kilishi wanda aka ƙawata zaman shi da tuntu masu zanen gidan sarautar Faisal da wani yadi mai taushi wanda duk da taushinsa zanen sarautar da rubutun jiki bai hana shi fitowa ba.
Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa. Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu.
Ita ɗaya ce zaune a wajen, kamar yadda ta buƙata, ta kuma shaidawa barorinta ba ta buƙatar kowa. Kaɗaici take so. Tsawon mintuna 30, sai dai duk yadda ta so ta samu hutu.
Amma duka ba ta duba wannan ba. A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Ta kuma tangaɗe hannuwa da idanunta wajen jin duk wani sauti, alama ko shaida na shigowar Abdulaziz cikin gidan.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki.
Ta gaza cimma gaci. Sarewa da algaitar da ke tashi, sai ka rantse daura da ita ne ba wai nesa da inda take ba.
Kamilin mutum mai nagartar halayya. Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba.
Har yanzu ba ta jin daɗinta.
A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi.
Bayan ta dire ƙafafunta a hankali. Wannan wace irin masifa ce?
Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Idanunta da zuciyarta tab da wasu al'amura da suka suna sukar ranta.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
A hankali take takowa farfajiyar da mahaifiyar ta take. Duk da idan ta dubi fuskarta za ta fahimci damuwa ƙarara a cikinta. Jin takunta ya sanya Fulani Saratu ɗaga kai tana duban inda take jiyo takun.
Tun mahaifinta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Ganin Walida ce ya sanya ta maida kanta tana jiran isowarta.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Barka da warhaka Mama. Walida ta faɗa bayan ta zauna gefen kilishin da Hajiya Saratu ke zaune a kai. Bata amsa ta ba, sai da ta koma ta zauna sosai ta sauke ajiyar zuciya. Idanunta kan Walida. Barka ka dai, ya aka yi? Ta tambayar cikin nuna alhini.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
Kanan ta haɗiye wani abu sannan ta ce, Mama, dama yau Yarima zai dawo?
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan. Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Hannu ta ɗaga mata cikin katse ta.
Iyakarta awa 2, 3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Dakata, ban san wani da irin wannan sunan ba. Ki kira shi da sunan da mahaifinsa ya raɗa masa.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Kai ta ɗan jinjina. Ta jima da sanin cewa mahaifiyarta ba ta so ko ƙaunar ta ji an kira Abdulaziz da wannan sunan ko misƙala zarratin.
Hakan ya sa yake cike da haushinta. Yakan ce, duk abinki dai ba ki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Afuwan, Abdulaziz. Shiru ya ratsa na ɗan sakanni.
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Tamkar ba za ta ji komai ba. Kanan ta buɗe baki ta ce, ga shi kuma iyayen sun bar Wani busasshen murmushi da babu armashi ko farin ciki a cikinsa ko misƙala zarratin ta saki.
Wallahi da ba ka kai war haka tare da ita ba. Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Sannan ta ɗora. A kullum aikin mahaifiyarsa kenan.
Hakan kuma ba ya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko waɗanda suke jinin Fulani.
Rufe dawowar shi har sai ana gobe ko ranar da zai dawo. Ko da yaushe Aisha gani take ita ɗin mai wayo ce, bayan duk wayonta babu ruwan ƙaddara da wannan.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce. Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Sam Walida bata bi ta kan zancenta ba, don ita duka waɗannan salon maganar tasu bata cika muhimmantarsu ba.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Asali ma ba sa gabanta.
Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado.
Mama, kaman ya dawo a lokacin da ba mu shirya masa ba.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Ya dawo a lokacin da bai dace ba. Sosai ta sanya ƙwayar idanunta cikin Tana karantar ruɗewa ƙarara a cikin idanun nata.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Me kike tsoro?
Komai nata tsaf, gwanin burgewa.
Makarantata. Mai martaba ya da maganar tafiyata karatu.
Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata.
Akan wane dalili? Ya jefa mata tambayar da ta sanya ta ƙara zama.
Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Mama, kin san komai mai martaba zai yi wanda ya shafe mu, sai ya yi shawara da Abdulaziz.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
A kowane lokaci yakan ce idan babu nan gaba shi ne ubanmu.
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Kuma ya fi kowa sanin yadda ba ya son wata cikinmu ta fita wata ƙasa karatu. Afnan kawai ta ishe mu misali. Kalaman Walida tamkar wani tuni ne ko fami a zuciyar Hajiya Saratu.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi.
Saboda haka ta tsaida Walida. Saboda shi Abdulaziz ɗin shi ne uban kowa, ko zamansa muke, ko a ƙarƙashinsa muke.
Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Wai tsoron ma na me kike? Kin ci ƙaniyarki. Yaron da kika baiwa kwana 50 har da ɗoriya?
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
To wannan karon kuwa ba zan lamunta ba.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
A bar min yarana su yi karatu a duk inda suke so kuma suka ga dama. Saboda shi ma babu uban da ya takura shi.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Asali ma shi da kansa ya zaɓi ƙasar da ya fi so sannan ya tafi. Don haka zuwanki makaranta babu fashi in dai ina raye.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu.
Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba.
Ba na son ma na sake jin wata magana kan wannan batun.
Irin wannan lokacin, sai ta ji dana-sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Sosai Walidan ta ji daɗi. Cikin farin ciki ta ɗan rungume Hajiya Saratu. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Amin, ta amsa ciki-ciki, saboda ɓacin ran da ke damunta. Walidan ta buɗe baki za ta sake cewa wani abu, wayarta da ke saman cinyarta wadda ke jone da earpiece da ke cikin kunnenta ta ɗauki kiɗa.
Ta fannin dangi ma ba ta samu goyon baya ba, kasancewar ba
Sai ta saki mahaifiyar tata ta hau duba kiran. Kanan ta miƙe zumbur tana zura takalminta.
Ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura.
Ki gaya wa Mabaruka a kawo min ruwa da lemo. Kai ta gyaɗa mata ta yi gaba da ta amsa wayar.
Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu.
A hankali jerin gwanon motocin suka dinga fakawa. Illa ƙwara ɗaya da ta ci gaba da kutsa kai zuwa cikin gidan masarautar.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Wata iriyar malmalalliyar mota ce mai ruwan gold, 'yar ƙarama ce wadda dududu ba ta da wani girman arziki, amma sai azabar kyau da tsada da kuma ɗaukar hankalin mutane.
A sannan yarinyar ba ta gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Ba ta tsaya ba har sai da ta isa ƙofar sashen Fulani Aisha, kanan ta tsaya cak.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya ba ta je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Kamar ƙiftawar ido, wani hadimi da ke zaune gaban motar ya yi wuf ya fito. Ya tsaya bakin ƙofar motar ya yi ƙyam yana jira a ba shi umarnin buɗe murfin motar.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Tsawon mintuna ɗaya, kafin aka taɓa gilas ɗin motar, wanda ya fidda sautin ƙwas sau ɗaya.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun.
Sautin na gama direwa a kunnensa ya yi maza ya buɗe yana cewa, "Gaba salamun baya salamun, magaji ga mahaifinsa.
A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba, da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Taka lafiya cikin amincin Allah da kiyayewarsa.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Allah ya kare mana kai, ya zamar maka jagora kuma majingina Yarima kuma sarkin gobe."
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Sautin
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
kirarinsa ya ƙare daidai sanda ya sanyo ƙafafun shi da ke sanye cikin takalmi hard cover shoes irin na maza na zallar fata ƙirar ƙasar Italy mai ɗan banzan kyau da ɗaukar idanu.
Haka tana ji tana gani ta haƙura. Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Kafin wasu sakanni gangar jikinsa ta biyo bayan ƙafafun nashi. Miƙewa ya yi sosai bayan ya fito yana duban sashen mahaifiyar nasa.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
A hankali ya soma takawa kai tsaye zuwa sashen Fulani Aisha, wanda duba ɗaya kacal da za ka yi masa za ka tantance yadda jinin sarauta daga tsatso biyu na uwa da uba ke zagaye jikinsa.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu. Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Ya zauna masa kuma ya zame masa jiki. Duk inda za ya gifta sai barori da hadiman da ke sashen da waɗanda wata sabga ta shigo da su da ma 'yan ganin ƙwaƙwaf sun zube suna miƙa gaisuwa.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya. Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci. Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Kamar yadda yake a tsarinsa, yakan ɗaga musu hannu ne kawai ya wuce.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
A haka ya dinga kutsa kai har zuwa cikin ainihin gidan da zai sada ka da falo na farko na mahaifiyar tashi.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Kyakkyawar mace ce hakimce saman ɗaya daga cikin kujerun alfarma royal da ke kewaye da falon.
A sannan Bilkisu Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
Ta zarta munzalin ƙuruciya, haka nan ba ta kai shekarun da za a kira ta da dattijuwa ba, duk da cewa ta tasamma shekara 50 babu uku, amma ba ka isa ka ce tana da waɗannan shekarun ba.
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Mulki da tsananin hutu gami da jin daɗi sun wawwashe kaso mai yawa na dukkan hasashen da za ka iya yi mata na shekaru ya ɓoye, sai ka tsammaci tana cikin shekara ta 30 ko 31 zuwa da biyu ne.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba. Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tun da ta buɗi idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu, Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Wankan tarwaɗa ce ita ma, amma saboda hutu ya sa fatarta ke neman juyewa zuwa fara irin farin nan marar haske sosai.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Duba ɗaya za ka yi mata ka ga izza, mulki da kuma ƙasaita shimfiɗe saman fuskarta.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Sanye take da wani lace na alfarma wanda aka yi wa ɗinki na manyan mata.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Wuyanta, kunnenta, hannuwanta da yatsunta duka kowanne akwai abin ado. Fuskarta wadace take da fara'a. Tun sanda kunnuwanta suka jiyo mata sautin algaita na isowar shalelan nata, fara'a ta ƙi barin fuskar tata.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama.
Farin cikinta ya gaza ɓuya.
Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
"Salamu alaikum. Allah ya taimake ki, ya baki yawan rai.
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i, ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Ina iya ƙarasowa?" Da yake cikin farin ciki take a yau ɗin, da kanta ta amsa masa. "Bismillah Lubabatu."
Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Cikin natsuwa da girmamawa ta ƙaraso falon, wanda ba kowa ne ya taɓa ƙarato shi ba face ire-irensu makusantanta kuma amintattun Fulanin.
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Laba.
Fuskarta faɗaɗe da fara'a ta zube a gabanta. "Allah ya ƙara miki lafiya.
Tauraruwar Mai Martaba, hasken masarautar Kaisa, uwa a wajen Yariman Kaisa, sarkin gobe da ikon Allah.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can. Idan ta tashi a aikin, sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Allah ya yi Yarima ya ƙaraso lafiya, yana gab da shigowa nan, yana neman izini.
Duka-duka albashin nata 2,500.
Murmushi ya suɓuce wa Fulani Aisha har saman leɓɓanta.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To masu sauraro.
To masu sauraro, bari mu.